An kashe Sayyidina Umar yana cikin sallah. Wannan yana daga cikin labarin da yake sa musulmai a cikin tashin hankali kuma yake sa su zubar da hawaye. Wato Sayyidina Umar mutum ne wanda yake mai tsananin tsoron Allah.
يا رسول الله، جئتك أؤمن بالله وبرسوله وبما جئت به من عند الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kuma wanda ya shahara a cikin wato yaɗa adalci, wanda ya yaɗa adalci, an yi ittifaki cewa a cikin khalifofi zai wahala a samu khalifan da ya kai shi adalci. Wato an kashe shi ne yana cikin sallah. Wani daga cikin wato mutane wanda ake ce ma Abu Lu'lu'at al-Majusi ya zo ya samu ya shiga har sahun gaba. Sayyidina Umar yana cikin sallah, ya zo ya fito da wuƙa, wanda suke kusa da shi sahabbai ba su lura ba, har ya je ya buga mai wuƙa, ya ciro, ya ƙara buga mai ta gaba, ya ƙara bubbuga mai wannan wukan, har Sayyidina Umar jini ya zama yana zuba a jikin shi. Wannan ya zama cewa ya yi sanadiyan da Sayyidina Umar ya yi jinya, kuma abu wanda yake ba a ji daɗin shi ba. Musulmai sun yi baƙin ciki, Sayyidina Umar wannan ya yi sanadiyar rasuwan shi. Amma wani abin mamaki shine Sayyidina Umar yana cikin wannan yanayi da sahabbai suna kuka, amma Sayyidina Umar yana ce musu tsaye da sallansu, su ci gaba da sallansu, su tabbatar cewa sun tsaya akan sallah kuma sun tsaya da sallah. Wato Sayyidina Umar ya yi shahada a cikin garin Madina ne. Ya kasance yana yawan roƙon Allah, yana cewa ya Allah, ka sa in yi shahada a cikin garin Madina. Kuma garin Madina gari ne wanda ba a cika yaƙi a ciki ba. Sai mutane suna mamakin ta za a yi Sayyidina Umar ya yi shahada a cikin garin Madina wanda ba a yaƙi a ciki. Amma saboda Allah ya amsa addu'an shi, saboda shi ne Umar wanda bawan Allah ne, wanda manzon Allah ya ce shi ɗan ma yana jin tsoron shi. To Allah sai ya karɓa addu'an shi, ya zama cewa ya yi wafati a cikin garin Madina. To bayan wafatin shi, Sayyidina Umar ya ce ma ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, wato Abdullahi dan Umar, ya ce mai ya je gurin Sayyida Aisha, ya ce mata yana roƙon alfarma, ba a matsayin shi na Sayyidina Umar khalifa ba, la ilaha illallah, ya ce a matsayin shi na Umar yana roƙon cewa idan ya mutu, idan ya yi wafati, a binne shi a kusa da abokan shi, a binne shi a kusa da shugaban shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma abokin shi Sayyidina Abubakar. Da aka je aka tambaye ta, sai ta ce bara a mayar da bukatan Sayyidina Umar ba. Sai ce ta ƙara, ya ce Abdullahi dan Umar ya ƙara zuwa ya ƙara roƙonta a karo na biyu, saboda ya tabbatar cewa ta faɗa haka ne tana so. Abdullahi dan Umar ya ƙara komawa, har ya zama cewa Sayyida Aisha ta yadda kuma ta ce a binne shi. Haka aka binne Sayyidina Umar a wannan guri. Wato Sayyidina Umar wafatin shi ya sa mutane da yawa sun zubar da hawaye. A ƙarshe ya ce ba zai ba, baya so a binne shi har sai mutane sun haɗa akan shugaban da zai mulke su bayan sun mutu, bayan an binne shi. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a sa ɗan shi, sai ce a'a, a in dai alkhairi ne to alkhairin da ya ɗiba ya isa, amma in sharri ne baya son wani daga cikin 'ya'yan shi su shiga mulki, kuma bai yafe masu ba idan sun karɓa mulki. To haka sai ya hana a ba ma ɗan shi Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullahi dan Umar kenan, saboda tsananin gudun duniyar Sayyidina Umar. Wato Sayyidina Umar idan kana karanta tarihin shi zaka ga abubuwan mamaki da yayi. Sannan kuma bayan mutuwan Sayyidina Umar, bayan wafatin shi, mutane sun yi baƙin ciki. Sai wasiya mai na ƙarshe, wanda a wannan wasiyan ya sa musulmai sun zubar da hawaye, sahabbai sun zubar da hawaye. Ya ce musu ina muku wasiya da ku kiyaye iyalan manzon Allah, ku riƙe iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da amana. Sannan ya ce ina muku wasici da ku riƙe muhajirai da alkhairi, ku riƙe su da amana kuma ku daraja su. Sannan ya ce ina muku wasici da ku riƙe mutanen Madina da alkhairi kuma ku riƙe musu amana. Sannan ya ce ina muku wasici da ku riƙe waɗanda suke ahlu zimma, wato waɗanda ba musulmai ba, da kima da mutunci, kuma ku riƙe amanansu. Sannan ya ce ina muku wasisi da ku riƙe dukkan musulmai da amana kuma ku daraja su. Ya ce kada ku dake su sai ku kaskantar da su, kada ku ci amanansu sai ku sa su kaskanta, kuma ku riƙe su da amana. Sannan Sayyidina Umar ya ce ina muku wasici Da ku riƙe addini da gaskiya, sannan kuma ku ji tsoron Allah. Sannan kuma ya ce, ina muku wasici da ku riƙe duk wasu waɗanda suke ƙarƙashin daular musulunci wanda ba musulmai ba, ku riƙe su da amana kuma ku tausaya musu. Wannan shine wasiyan da ya sa sahabbai suka zubar da hawaye. Sayyidina Umar ya yi wafati ya bar sahabbai suna zubar da hawaye kuma a cikin damuwa da kuma kunci. Ya aje tarihi wanda wannan tarihin ya kai a rubuta shi da alƙaluma na gwal da kuma ruwan gwal. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, wato khalifa na uku kenan daga cikin khalifa na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa sahabban manzon Allah tsira da kuma aminci. Allahumma barik.